Misali za mu shiga nan Mirror Trading. Misali sai mu shiga nan, shine mai spot, nan gashi mai future. Misali sai mu shiga nan gurin, sai mu taɓa copy. To gashi ya buɗe mana, sai mu duba mu ga misali ga kowanne kuɗin da za a sa, sai mu ga nawa muke da su a exchanger ɗin. Misali ga dala 350 ko 350 a wannan account ɗin. To sai mu ticking nan gurin. Muna da dala 350, aƙalla mu bashi 400 kenan. To sai mu duba nan misali. Bari mu ga wanne ya kamata mu ɗauka a Binance. Kun ga wannan dala 500, dala 1000, dala 10,000, dala 500, dala 200 GBP. Mai GBP kenan duk gasu nan ko? Ga mai dala 100 GBP. To sai mu duba ga mai dala 200 Binance GBP. Sai mu ɗauki wannan guda ɗaya. Sai mu danna system tambaye mu loss. Idan a spot trading ne, za ka iya sa 20% a spot domin me? Idan an yi ƙasa ɗin za a sake ɗebo maka coins da yawa ne mai arha. Amma idan ka tsai da shi a 10%, kasuwar tana iya ta je gurin arha kuma kai ba a kwaso maka kaya ba. Saboda haka a spot sai ka iya sa 20%, amma a future za ka iya kawai ka sa only, idan a future ne sai ka sa only 10%. To a spot sai ka sa 20%, sai ka yi ticking confirm. Mun ɗauki robot, not connected, wannan bai ɗauka ba, baya kan exchanges kenan. To sai mu dubo, bara mu gani. An tafi KuCoin kuma. To an tafi KuCoins. To wannan shine dai namu, amma kuma gashi ya sa exchange not connected, bai zama ready ba, ba zai hau ba. Welcome. Exchange is connected. Exchange not connected, bayan kuma we are connected already. Bari mu gani. Kuma we are connected already. Bari mu ga we are connected already. Okay, da gaskiyan shi iya future muka jona. Oh, masha Allah, gashi na gyara. Ah, gashi na gyara. Yanzu na yi gyara ya hau. Yes. API Binance ya hau, gashi dala 250 a ciki. Sai mu koma mu ɗauki ainihin wancan da muke niyyar ɗauka a nan mai GBP. Mu ɗauke shi, gashi mai GBP dala 200 wannan. Sai mu ɗauka. Sai mu sa 20% kamar yadda muka faɗa ko? Yes, mun ɗauki wannan. Spot is copied. Gashi nan ya jira zai fara aiki. Sai mu ƙara dawowa mirror, mu taɓa nan, sai mu lalubo wani kuma, sai mu ga GBP nan. Sai KuCoin kuma. So da ke dai suna ta ɗan gyare-gyare, abubuwan bai zama settled sosai ba. Za mu ɗan yi manage mu ɗauki wa'annan ɗin mu gani. Ko kuma za mu iya mai cancel, sai mu ɗauki mai dala 100 da mai dala 100. Ga mai dala 300 a nan gurin Binance. Mu ɗauki kuma da mai dala 100. Ina ga abin da ya kamata mu yi kenan. Mu ɗauki mai dala 300 nan, sai mu ɗauki mai dala 100 nan. Zai ba mu daidai. Muka ɗauki wannan. A bari mu je mu goge wannan.
Sai mu ɗauki mai 300 da mai 100. Sai mu taɓa manage. Mu ga bai riga yayi order ba dama. Ga shi nan, sai muyi sauri, sai mu taɓa nan gudun. Kawai sai mu goge shi. Sai mu goge shi. Mun goge shi. Kawai sai mu zo mu ɗauki mai $300 da mai $100. Kun ga $400 kenan. Ga mai $100. Mai $100 za mu sa mai 20% a spot, 20% kar ku manta, a spot 20%. Yauwa. Sai mu dawo mu ƙara komawa. Sai mu ɗauki mai $300 kuma, ga shi a ƙasa da shi. Shi ma 20%. Guda biyu. Copy it. To ga su mun ɗauke su guda biyu, da wannan da wannan. In sha Allah. Ga su nan $100. Kai, wannan ai 3K, kai, $3,000 ne wannan. Na $3,000 ne wannan. Sai da kulawa sosai mutum ya ɗauki abin da ya kamata ya ɗauka. Duk wannan $300 ne. Ashe $3,000 ne, ba 300 ba ne ba. So dole sai dai mu duba mu ga. To a tun wannan dai babu wani ma, ba wani ƙaramin capital a cikinsa gaskiya. Gaskiya babu. Illa iyaka mai $500 ɗin nan. Sai dai kawai idan shi za mu ɗauka mu cire sauran. Tunda dai kasuwan yanayin tashin ta, yanayin abin da zai ɗauko. So za mu iya ɗauka mai $500 ɗin nan. Kawai mu goge wancan mai dala, sai mu sa 20%. Sai mu goge wancan ɗaya. Sai mu goge mai dala ɗarin nan. Kawai sai mu goge shi. To kun ga aƙalla a nan dai muna da jarin $350. Za mu iya ɗaukan mai $500 tunda ba wai a lokaci guda zai shiga da kuɗin cikin kasuwar ba. Bai wuce ya ɗauki $20 ba ya shiga da ita. In ya ƙasa ya ƙara ɗaukar $40, ƙasa 40, to haka haka yake tafiya. So saboda haka 350 ɗin nan ka iya ɗaukar mai dala $500 da ita, amma a spot, a spot kaɗai. A future dole ka ɗauki na iya kuɗinka, iya shagalinka. So idan misali future za ka shiga kuma, bari mu ƙara komawa mu haɗe bidiyon gaba ɗaya a gu ɗaya. A nan gurin za ka zaɓi misali, sai ka duba ga kasuwa a take. In ka duba nan gurin za ka ga cewa nan a future kenan. Wannan ya nuna cewa bearish. To a kamar yanzu muka koma Binance, muka koma Binance, za mu ga cewa kasuwar ta yi tsiri. Wataƙila abin da zai iya faruwa nan gaba shine ya kasance kasuwar ta yi baya kuma. To tunda kasuwar alamun baya za ta yi, tunda ta yi tsiri, to ka ga me zai faru kenan? Za ka iya ka ɗauki bearish. In muka shigo Binance za mu ga cewa kasuwar gaba ɗaya kun ganta ta yi green. To duk kayan sun gama tashi kenan. Almost 25, five gashi nan, waye mutu waye farko. Kun ga dai ko ina green. Muka duba nan gainers, ga su nan, ga su nan sun tattashi ko ina sun tattashi, gashi nan, gashi nan, gashi nan. So muka duba losers ma za mu ga cewa ba wani faɗuwa suke ta kirki ba, gashi nan. So saboda haka in anyway dai kasuwar a halin yanzu ta gama tsiri, ta gama tashi. So za ka iya zuwa a nan gurin in za ka yi future trading, sai ka dubo wane coins ne wanda misali ya gama tashi, sai ka trading ɗin shi kai kuma a ɓangaren Bearish, ma'ana short kenan, a kasuwar ƙasa za ta yi kenan. A ɗan abubuwa kaɗan kaɗan muka yi, ba komai muka buɗe ba sakamakon kan bidiyon ya tsawo ne. Amma so samu ko inda za ka hau ɗin, dole sai ka je ka bi chart ɗin shi, ka ga me ya baka. In ka ɗauki kasuwar in general, sannan kuma sai coin da za ka hau shi ma ka ɗan duba shi a taƙaice, shi ma ka ga ina ya dosa. Kamar misali, kun ga wannan suka ce a wane coin ne wannan? BNB. Kun ga BNB, tunda yanzu sun tashi, kana iya ka ɗauki BNB a halin yanzu, tunda dole baya zai yi. To in ya baya zai iya baka riba. A wannan CRB shi ma haka, ga su nan RBN za ka duba. In kuma wanda ya riga ya faɗi ne, sai ka zo ka duba nan gurin ga bullish, sai ka ɗauki mai bullish. So ko kuma in kasuwar na tsaka-tsaki, ka ɗauki mai bearish, ka ɗauki mai bullish, duk sai ka haɗa shi. Kuma in ka zo copy, za ka ce za ka sa nan kuma a future 10%, only 10% kawai. In dai 10% wuce a closing trading. So shi kenan. Duk da shi ma 10% ɗin zai iya zama ya ɗan yunƙura ƙasa kaɗan da za ka samu riba, kuma ya zama ya baka failure. So samu kaɗan sa ko dai 15% haka, 15% to 20 ɗin shi ma. Amma 10% ɗin ma zai iya yi. So wannan dai shi ne. Amma shi sai ka tabbatar ka ɗauki wanda ka ga kuɗinka a nan kai da kai za ka ɗauka, kuma ka duba coin ɗin, ka ɗauki kuɗinka kai da kai. In sha Allahu sai ka saita abunka. In Allah ya yarda za ka kasance an samu alkhairi. Sannan kuma akwai coins manya irin su BTC. Ya kamata mutum ya ɗan binciko su, su wa'annan DOT ɗin nan, wa'annan su BNB ɗin nan. A ga su nan dai duk coins ma dai suna da kyau. Kowanne mutum zai iya duba a gani sai ka ɗauka. So in Allah ya yarda, zuwa yanzu za mu jira mu ga abin da wannan account ɗin zai bayar a cikin nan da kwana 4, 5 zuwa sati ɗaya. Sai mu ga sakamakon da za a iya fitarwa in sha Allahu ta'ala. To dai wannan shine yadda za ka haɗa komai da komai naka, ka ɗauki future ko ka ɗauki spot. Sannan za mu koya yadda ake haɗa bot naka na kanka. Za mu yi bidiyo na musamman shi kaɗai ne da za ka haɗa bot naka na kanka da karan kanka kai kaɗai. Ka saita yadda kake so shiga da yadda kake so ya fita in sha Allahu ta'ala. Sai a tara a bidiyon mu na gaba za mu yi wannan in sha Allahu ta'ala. Allah ya datar da mu, mun gode.